Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu da biye da mu ta cikin wannan shiri namu na tarihin annabawa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan tarihin Annabi Salih da kuma yadda ta kwashe tsakaninsa da Thamudawa, da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halakar da su sakamakon girman kai da kangara da laifuffuka da ɓarna da cutar da bayin Allah. Sannan yau za mu shiga tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu. Annabi Ibrahim shi ne kusan baban dukkan annabawan da suka biyo bayansa. In ba a manta ba, a cikin shirinmu mun gabatar da tarihin annabawa ne kawai guda huɗu. Na farko Annabi Adam, na biyu Annabi Idris, na uku Annabi Hud, na huɗu Annabi Salih. To ragowan annabawa da za mu shiga bayaninsu yanzu, mafi yawansu sun fito ne daga zuriyan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu. Wannan yasa ake wa Annabi Ibrahim take da Abul Anbiya, wato baban annabawa, don mafi yawan annabawan da suka biyo bayansa zuriyarsa ce. Wannan kuma Allah ya yi masa sakayya ne da sakamako na alkhairi saboda dagewa da tsayawa a kan isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya yi. Kuma annabawan da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani guda 25, wanda sunansa ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani shine Annabi Musa, wanda za mu zo kan bayani a kansa, wanda Allah ya kama sunansa sau 136 a cikin Alƙur'ani. Mai binsa a yawan suna shine Annabi Ibrahim, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani a gurare 69, wanda shine za mu bayani yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim an ambaci sunansa sau 69 a cikin surori 25. Alƙur'ani yana da sura 114, yana da aya 6,036. To Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a cikin ayoyi 69 a cikin surori 25. A sura ta farko shine Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara an ambaci Annabi Ibrahim, wanda Suratul Baqara ita ce sura ta biyu. An kama sunansa a aya ta 124 da aya ta 125 sau biyu, da aya ta 126, da aya ta 127, da aya ta 130, da aya ta 132, da aya ta 133, da aya ta 135, da aya ta 136, da aya ta 140, da aya ta 258 sau biyu, da aya ta 260. Sannan sai a cikin Suratu Ali Imrana, nan kuma an ita ce sura ta huɗu, Allah ya kama sunan Annabi Ibrahim, ko sura ta uku, Allah ya kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 33, aya ta 65, aya ta 67, aya ta 68, aya ta 84, aya ta 95, aya ta 97. Wannan su ne gurare da aka kama sunan Annabi Ibrahim a cikin sura ta uku, wato Suratu Ali Imran. Sai sura ta huɗu, Suratun Nisa, nan kuma an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 54, aya ta 125 sau biyu, aya ta 163. Sai Suratul An'am, wanda ita ce sura ta shida, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 74, aya ta 75, aya ta 83 da aya ta 161. Sai kuma Suratul Tauba, wanda ita ce sura ta tara, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 70 da aya ta 114, nan an kama sunansa sau biyu. Sai Suratu Hud, wanda ita ce sura ta 11, an kama sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a aya ta 69, Da 74 da 75 da 76. Sai Suratu Yusuf, wanda ita ce sura ta 12, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 6 da aya ta 38. Sai Suratu Ibrahim, wanda ita ce sura ta 14, an kama sunan Annabi Ibrahim sau ɗaya tak a cikin Suratu Ibrahim, wanda aka ambace shi a aya ta 35. Sai Suratul Hijiri, wanda ita ce sura ta 15, nan ma an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 51. Sai Suratul Nahali, wanda ita ce sura ta 16, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 120 da aya ta 123. Sai Suratu Maryam, wanda ita ce sura ta 19, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 41 da 46 da kuma aya ta 58. Wannan da a cikin Suratu Maryam, wanda ita ce sura ta 19. Sai Suratul Anbiya, wanda ita ce sura ta 21, an kama sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam a aya ta 51 da aya ta 60 da ta 62 da kuma aya ta 69. Duk a wannan guri an kama sunan Annabi Ibrahim da wannan suna na Ibrahim. Sai Suratul Hajji, wanda ita ce sura ta 22, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 26 da aya ta 43 da aya ta 78. Sai Suratul Shu'ara, an kama sunan Annabi Ibrahim, wanda ita ce sura ta 26, a cikin aya ta 69. Sai Suratul Ankabut, wanda ita ce sura ta 29, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 16 da aya ta 31. Sai Suratul Ahzab, wanda ita ce sura ta 33, an kama sunan Annabi Ibrahim sau ɗaya a aya ta 7. Sai Suratul Safati, wanda ita ce sura ta 37, an kama sunan Annabi Ibrahim sau uku a aya ta 83 da aya ta 104 da aya ta 109. Sai Suratu Sad, wanda ita ce sura ta 38, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 45. Sai Suratu Shura, wanda ita ce sura ta 42, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 13. Sai Suratu Zukhrufi, wanda ita ce sura ta 43, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 26. Sai Suratu Zariyati, wanda ita ce sura ta 51, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya 1, aya ta 24. Sai Suratun Najami, wanda ita ce sura ta 53, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 37. Sai Suratul Hadidi, wanda ita ce sura ta 57, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 26. Sai Suratul Mumtahanati, wanda an kama sunan Annabi Ibrahim a ita ce sura ta 60, an kama sunan Annabi Ibrahim a aya ta 4, an maimaita haka. Sai Suratul A'ala, wanda ita ce sura ta ƙarshe da aka kama sunan Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani, ita ce sura ta 87, an kama sunansa a aya ta ƙarshe, shine aya ta 19. Wannan su ne gurare guda 69 inda sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya fito a cikin Alƙur'ani. To abinda malamai suke tattaunawa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zuriyan wane ne, a wane yanki aka yi shi, daga ina ya fito, kuma menene asalinsa. Bayan tattaunawa, Malam Ibn Kasir a cikin littafinsa Qasasul Anbiya ya ba mu labari cewa lokacin da mahaifin Annabi Ibrahim, wanda aka fi sani da Taraha, ya kai shekara 75, sai aka haifa masa ɗa, ya sa masa suna Ibrahim. To shi yana da ɗan uwa guda biyu, akwai Nahur, akwai Haran. Nahur da Haran su ne ‘'yan uwan wancan mahaifi na Tarih. Tarah shi ne ɗan uwansa. To shi Haran ɗin shi ne ya haifi Annabi Lut, wanda kuma an ce da shi Tarah da kuma shi Haran da kuma shi wato Nahur, su ukun nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Amma shi mahaifin Annabi Ibrahim shine na tsakiya, shi kuma mahaifin abu ne shine na ƙarshe, shine ɗan autansu, wato mahaifin Annabi Lut. A tarihin da suka kawo, wato a wajen ahlul kitab, cewa Annabi Ibrahim shine mahaifinsa shine na tsakiya, shi kuma Harana ya mutu a lokacin ma yana babansa yana nan da rai, wato ya rasu da wuri, amma shi ya bar ɗa mai suna Lut, wanda Lut kenan ya zamo da mahaifin Annabi Ibrahim da mahaifin Annabi Lut kusan uwarsu ɗaya kenan, ubarsu ɗaya. Wannan ya faru a yankin Babila, wanda yankin Babila shine yankin Iraki a yanzu, kuma an ce wannan gari mai suna Kusa, wanda yake dab da birnin Kufa na yanzu, to a nan ne aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma kamar yadda Malam Ibn Hafiz Ibn Asakir ya faɗa cewa Annabi Ibrahim an haife shi ne a wannan yanki na Iraki, duk da wasu na cewa akwai wani yanki da ake kira Guta, wanda yanzu Guta ɗin tana cikin yankin Dimashq. A nan ne aka haifi Annabi Ibrahim. Akwai wata alƙarya da ake kiranta Barza. Wasu kuma malaman tarihi kamar Dr. Shauki Abu Khalil a cikin littafinsa na Adalisul Qur'an a Makin a Kawam a Alam, shi ya tafi akan cewa yankin yana nan a cikin ƙasar Iraki ne a halin yanzu, dab da birnin Kufa. A nan ne aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sai suka yi hijira da shi, kuma ya yi aure, ya auri mace mai suna Sara. Wannan Sara ɗin sai zama su uku kenan, da Annabi Ibrahim da matarsa Sara da ɗan uwansa Lut. Sai suka yi hijira daga wannan yanki bayan bayanin da zai zo a cikin wannan tarihi, suka koma yankin Palestine ko yankin Sham, har zuwa da wanda dama tsohuwar Sham an san ta haɗa Siriya ta yanzu, ta haɗa Urdun wato Jordan, ta haɗa kuma Palestine, ta haɗa Isra'il. Duk wannan yanki guda ɗaya ne, ƙasa ɗaya ce. Daga baya ne aka yanka ta gutsun-gutsun ko kuma ta zama ƙasa huɗu, ake cewa Palestine, ake cewa Isra'il, ake cewa Jordan, ake cewa Syria. Amma da duk yanki ɗaya ne, duk ƙasa ɗaya ce, duk guri ɗaya ne, kuma duk abu ɗaya ake a wannan yanki. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah ta'ala ci gaba da ba mu kissarsa, wanda za mu faro da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani game da kissarsa, in ya so ma iya ɗorawa kuma daga abin da aka ruwaito mana daga ahalul kitabi, musamman wanda bai saba ma abin da ke hannunmu ba. Domin mun ce su ahalul kitabi abubuwan da ake ruwaitowa da gare su baya fita daga ɗayan uku: in ma dai ya yi daidai da abin da ke hannunmu, ko abin da ke hannunmu ya goyi bayansa ya gasgata shi, sai mu ce wannan abin gaskiya ne. In ma na biyu ya zama cewa ya ci karo da abin da ke hannunmu. To inda ya ci karo da abin da ke hannunmu sai mu yi watsi da shi, domin abin da ke hannunmu akwai ismar annabawa, akwai darajta su, akwai kimanta su, wanda su kuma a cikin mafi yawa ruwayoyinsu za ka ga ba sa martaba annabawa, ba sa darajta su. Domin samu irin wannan ruwaya sai mu yi watsi da ita, saboda Alkur'ani ya nuna mana annabawa ma'asumai ne, su suka fi kowa daraja a cikin halittun Allah. Sannan abu na uku da ake ruwaitowa daga gare su shine abin da ya zo bai ƙaryata na hannunmu ba ko bai ci karo da shi ba, kamar sunayen wasu abubuwa wanda mu mafi yawa Alkur'ani bai fiye damuwa da kama sunayen abubuwa ba, amma a cikin littattafan Yahudu sai kaga suna kama sunayen waɗannan abubuwa ɗin. To irin waɗannan sunaye, kasancewar kaza ne sunansa ko ba shine sunansa ba, wannan ba zai cutar ba, ba zai amfanar ba. To in mun samu irin wannan muna iya jinginawa gare su cewa ahalul kitabu sun ce sunan wannan ɗin sunansa kaza, duk da Alkur'ani bai ambata ba. Za mu iya ba da misali kamar guda 10 ma a cikin Alkur'ani akan irin waɗannan gurare da ake samun Yahudu ko Nasara a rawaito wani abu da gare su wanda mu ba a kama sunansa a cikin Alkur'ani ba. Misali, bishiyar da annabi Adam aka ce kada ya ci, wala taqraba hazihi shajara. Kun ga mu a Alkur'ani an kira ta shajara, ba tsaya bayanin cewa wannan shajara ɗin bishiya ce wace iri, ya sunanta, tana ‘ya'ya ko ba ta ‘ya'ya. To su kuwa a littafinsu sai su ce wannan bishiya sunanta kaza. To kaga wannan wato ba zai cutar dan ya zama sunanta ɗin shine kaza ba. To amma babban makasudi shine ba sunan bishiyar ne muhimmi ba, dokar da Allah ya bayar ko ma wace irin bishiya ce, tunda dai an ce kada a ci, bai kamata a ci ba.
To su sukan damu da irin waɗannan sunaye ko da irin waɗannan misalai. Na biyu misali, faqul nadribuhu bi ba'dihha, aka ce ku dake shi da shashin wani abu na wannan saniya. To mu Alƙur'ani bai gaya mana wani shashi aka yi amfani da shi na jikin wannan saniya wanda aka daki wannan mutum da ya rasu kuma Allah ya tashe shi da izininsa ba. To amma su su ce jela, su ce harshe, su ce nama, su ce kayan ciki, to duk waɗannan kaga mu a ruwayan mu ba ambaci sunan wannan ba. Fa khuz arba'atan min at-tsairi, misali na uku, fa khuz arba'atan min at-tsairi, ka danki ko ka kama tsuntsaye guda huɗu. Lokacin da Allah yake nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yadda yake kashewa da yadda yake rayawa, to sai yake cewa ka kama tsuntsaye guda huɗu. To mu Alƙur'ani ba a gaya mana wannan tsuntsaye guda huɗu jinsi ɗaya ne ko jinsi daban-daban ba, kuma ya sunansu ya kalolinsu yake. Amma su kaga a littafinsu an faɗi sunayen waɗannan tsuntsaye, wanda kuma karɓa waɗannan tsuntsaye a wannan suna da suka kawo ba zai cutar ba. Wa mura'atan tamlikuhum wa utiyar min kulli shay'in wa laha arshun azim. Wannan mata da aka ba da kissarta da Annabi Suleiman, Allah ya ce wata mata ce take mallakar su, an ba ta dukkan komai da ake bawa mai mulki, tana da babban gado. To ba a faɗi sunanta ba a cikin Alƙur'ani, amma su Yahudu sun ce sunanta Bilqis. To kaga wannan suna, kasancewarta da wannan suna ba zai cutar ba, saboda dama ba cutarwa sunan zai yi ba, sai dai mu Alƙur'ani ba sunan ne muhimmi ba, don haka ba an faɗa ba. Wa mura'atul Aziz ta cikin Suratu Yusuf, ita ma ba a kama sunanta a cikin Alƙur'ani ba, amma su sun kama sunanta, sun ce sunanta Zulaikha. To kaga irin wannan, irin su sunayen Ashabul Kahfi misali na shida, kaga Alƙur'ani bai faɗi sunayensu ba, ya ce su bakwai ne, karansu na takwas, amma sunayensu yaya sunan kowanne daga cikinsu, ya sunan karen, kaga wannan Alƙur'ani bai ambata ba, bai kama ba, amma su sun faɗa. Au kallazi marra ala qaryatin, ko misalin wanda ya wuce ta wata alƙarya, kaga wannan ba a kama sunansa Alƙur'ani ba, amma su sun ce sunansa Uzairu, haka suke kiransa da wannan suna. Su kaga Alƙur'ani bai gaya mana sunan wannan abun ba, amma su a cikin littafinsu ko a cikin riwayarsu sun kawo irin wannan. Misali kuma irin matar Annabi Ibrahim. A mata Annabi Ibrahim ba a kama sunanta Alƙur'ani ba, duk da a hadisi ya zo an kama sunan ɗaya Sara, an kama sunan ɗaya Hajar, kamar yadda mu ma muka faɗa haka su ma suka faɗa. Haka nan za mu ga cewa mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu duk ba a kama sunayensu a cikin Alƙur'ani ba, amma su sun ce ga sunayensu ko ga yadda sunansu ya zo da sauransu. To akwai waɗanda ba a kama sunansu Alƙur'ani ɗin ba, su sun faɗi sunayensu kuma ya yi daidai da abin da ya tabbata Alƙur'ani. Misali, Hawwa'u mata Annabi Adam, ba a kama sunanta da wannan suna a cikin Alƙur'ani ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi, da ba dan Hawwa'u ba, da mace ba za ta ha'inci mijinta ba. Da haka ya kira ta da suna Hawwa'u a wancan hadisi ingantacce. Haka nan matar Fir'auna ba a kama sunanta Alƙur'ani ba, amma hadisi sahihi ya zo ya bayyana mata sunanta cewa Asiyatu bintu Mazahim shine sunan wannan mata, duk da Ƙur'ani bai kawo ba. Haka nan mahaifiyar Annabi Musa da ‘yar uwarsa, waɗannan da matan nan guda biyu da ya gamu da su, wanda su da cikon misalinmu na 10, mahaifiyar Annabi Musa kawai an ce mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa wa qala li ukhtihi qussihi wajida min dunihi imra'atayn tazudan. Waɗannan imra'atani da Annabi Musa ya gamu da su, da ‘yar uwarsa da mahaifiyarsa, waɗannan ukun duk ba a kama sunansa Alƙur'ani ba. Mata Annabi Lutu da aka halaka ta, mata Annabi Nuhu da ala aka halaka ta, waɗannan duk ba a kama sunansa a cikin Alƙur'ani ba. Mafi yawa matan da Alƙur'ani ya kawo, babu ko ɗaya da Ƙur'ani ya kama sunan wata mace in ba Maryam ba. Maryam ita ce aka kama sunanta sau 34 a cikin Alƙur'ani, har muke da sura da ake kiranta Suratu Maryam. To kun ga wannan ne yasa wata ran ake ɗauko wani abu da suka faɗa musamman na sunaye wanda ba zai cutar ba, ba zai amfanar ba, dan an ce sunan wane kaza. Amma wani labari ne da aka ga a ciki akwai taɓa mutuncin Annabi ko rage masa kima ko wawantar da shi ko faɗar wani abu da bai dace ba, kamar da muka gabatar a muƙaddiman shirinmu Na irin abubuwa da suka zo ake jingina ma annabawa wanda ba su tabbata ba, ƙarya ne. To irin waɗannan dole aka zo cikin kissa a cire, a watsi da shi domin kada a taɓa mutuncin wannan annabi. To Allah ta'ala yake cewa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, haƙiƙa mun bawa Annabi Ibrahim shiryarsa min qablu, tun kafin ya balaga. Allah ya shiryar da shi, ya ba shi annabta. Wa kunna bihi alimina, Allah ya ce ko mun kasance muna da cikakken sani da matsayinsa da girmansa da darajarsa. Shi sa Allah ce wattakhazallahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, wato babban masoyi, ƙoli-ƙolin masoyi. Allah ya bawa Annabi Ibrahim wannan matsayi. To sai Allah ya bara ba mu kissa Annabi Ibrahim wanda za mu faro daga cikin Suratul Ankabuti, ta zama kamar ita ce shimfiɗa, wanda ya kamata a ce mun faro da ayoyin da ke cikin Suratul Anbiya, amma Suratul Ankabuti shi ya fito da wata alaƙa tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Lut daga aya ta 16 zuwa aya ta 27 a cikin Suratul Ankabut. Allah ta'ala ke cewa wa Ibrahima, kuma ka ambata musu ƙissa ko labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, iz qala liqaumi ibudullah, lokacin da ya ce wa mutanensa ku bauta wa Allah. Annabi Ibrahim da dukkan sauran annabawa in suka zo abin da suke fara karantar da mutanensu shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da biyayya, kaɗaita Allah da dukkan ayyukan da ya shafi bauta, a kaɗaita shi ga Allah, kuma kada haɗa Allah da abokin tarayya a cikin rububiyarsa. Ma'ana a yadda shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki wannan halittar, kuma shi kaɗai ke gudanar da ita, ba agajin wani ko taimakon wani ko tarayyar wani. Allah shi kaɗai yake yin wannan aiki. Sannan kaɗaita Allah ga bauta, duk wani nau'i na bauta a sarrafa shi ga Allah shi kaɗai, kada a sarrafa shi ga wani Allah. Sannan kuma a kaɗaita Allah cikin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Yace zalikum khairul lakum, kaɗaita Allah da bauta shine alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun san haka to ba za ku saba ba. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan, abin da kuke bautawa kaɗai ba Allah ba, wannan gumaka ne. Wato akwai banci tsakanin wathanu da kuma sanamu. In an ce sanamu, duk wani abu da aka kera shi akan siffar halitta, kama a yi butun-butumi na mutum, ko butun-butumi na doki, ko butun-butumi na jaki, ko butun-butumi, duk wani abu da aka yi shi da sura ta halitta, wanda da ka gan shi zaka ce wannan ya yi kama da surar zomo, ko surar giwa, ko surar kare, ko surar damusa, ko surar mutum, to wannan shi ake kira sanamu. Shi kuma wathanu, duk abin da ba shi da wata sura, ka tara ƙasa ka bauta mata, ko ka tara ruwa ka bauta masa, duk wani abu da ka bauta masa, wani tsirin wani abu, ko tsibin wani abu, ko tarkacen wani abu, ko kayan wani abu, to duk wannan shi ake kira wato alwathanu. Don haka kenan idan aka ce wathanu kaɗai, to da sanamu da wasanun sun shiga ciki. Idan aka ce wa sanamu shi kaɗai, to wathanu ya shiga ciki. Amma idan aka bambanta su, to wathanu yana nufin bautawa wani abu da ba shi da wata sura ta halitta, kawai tarkace ne ko ƙuduri ne ko wani kaya ne ko wani abu ne da ba a yi masa sassaƙa shi an masa batun butumi irin na sura ba. Da haka kenan wasanu da sanamu suna haɗuwa suna rabuwa. Idan an faɗi sanamu kaɗai, wasanu ya shiga. In an faɗi wasanu kaɗai, sanamu ya shiga. In an bambanta su, to da sanamu da wasanu suna da bambanci kenan. Sai zama wasanu shine abin da ba shi da sura ta halitta, sanamu kuma shine abin da aka ƙera shi ko aka sassaƙa shi ko aka yi shi akan wata sura wanda da ka gan shi zaka ga ya yi kama da wani abu daga cikin halittun Allah, kuma wanda suke ƙudire girmansa ko matsayinsa ko martabarsa ko darajarsa ko neman taimako ko agaji ko kariya ko ɗaukansa a matsayin wasila ko hanya ko tsani wanda zai kai su zuwa ga biyan bukatunsu a wajen Allah. Da irin waɗannan tunaninnikan da yadda aka yi bautar gunki ta shigo duniya, da gunkin farko da aka fara bautawa, duk mun yi bayani a cikin kisar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda asalin gumaka mutane ne, waliyai ne, salihai ne, mutanen kirki ne guda biyar. Bayan sun mutu sai mutane suka mayar da Suka zana su zane irin na jikin garu mara inuwa, daga nan aka sassaƙa su aka yi musu inuwa a matsayin girmamawa da darajtawa, daga baya kuma aka mai da su abun bauta, kamar yadda bayani ya gabata a ruwayan Abdullahi ɗan Abbas. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.